ونعوذ به تبارك وتعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 23 ga watan Ramadan, shekara ta 1447 Hijiriya, wanda ya dace da 20 da ya dace da 12 ga watan uku, shekara ta 2025 miladiya. Za mu ɗora kan inda muka tsaya tafsirinmu na Alƙur'ani mai girma a cikin Suratul Ahzab. Insha Allah za mu tashi yau a aya ta 50 daidai. Na'am, arama.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي إنا أحللنا لك أزواجك اللاتي آتيت أجورهن. إنا أحللنا لك أزواجك اللاتي آتيت أجورهن وما ملكت يمينك مما أفاء الله عليك وبنات عمك وبنات عماتك وبنات خالك وبنات خالك وبنات خالاتك اللاتي هاجرن معك وامرأة مؤمنة إن وهبت نفسها للنبي إن أراد النبي أن يستنكحها إن أراد النبي أن يستنكحها خالصة لك من دون المؤمنين. قد علمنا ما فرضنا عليهم في أزواجهم وما ملكت أيمانهم لكي لا يكون عليك حرج، وكان الله غفورا رحيما.
Allah madaukin sarki yana magana da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama cewa ya halatta masa matansa waɗanda ya ba su sadakinsu, shine a taitahunna ujurahunna, muhurahunna kenan, kamar yadda malaman tafsiri suka fassara irin su Imam Mujahid da sauransu. Manzo Allah ya yi aure kuma ya ba da sadaki wa iyalinsa. Sadakin nan shine wato uqiya 12,000, a afwan, uqiya 12 da rabi, uqiya 12 da rabi. Uqiya abin lissafi ne a lokacinsu. To duka matan manzon Allah da aka hada lissafin sadakinsu shine dirhami 500, banda Ummu Habiba binti Abi Sufyan. A Ummu Habiba yar gidan Abu Sufyan, ita kuma Najashi ne ya biya wa Annabi sadakinta, shi kuma dinari 400. Sai kuma Safiya bintu Huyay ibn Akhtab, wanda aka samo ta a cikin ribatattun yaƙi na Khaybar, shi kuma Annabi yanta ta yayi, wa ja'ala itqaha sadaqaha, ya sanya yancinta shine sadakinta. Kenan kaga ba kuɗi aka bayar ba, kawai ta sadakinta ta yanci kanta. Haka Juwairiya bint al-Haris al-Mustaliqiyya, ita ma mukataba aka yi yadda ake ɗora wa bawa, Wato ya biya wani kuɗi sai ya ‘yanci kansa. Shi kuma Sabit ibn Qais ibn Shammas ne a yi tawallin wannan. Allah ya ce inna ahlalna laka azwajaka allati ataita ujurahunna wa ma malakat yaminuka mimma afa Allahu alayka, da kuma abin da damanka ta mallaka maka, Allah ya halatta maka a mata waɗanda bayi kenan, waɗanda ka ɗauka daga cikin ganima. Kamar yadda ya zo tabbatacce ne a tarihi, manzon Allah ya mallaki Safiya a cikin ganima, Juwairiya, dukkansu ya ‘yanta su ya kuma aure su. To su ma wannan yana cikin amma malakat yaminuka mimma afa Allahu alaika, cikin wanda ka samu a cikin ganima kenan. Wanda Allah ya mallaki Raihana bintu Shamun an-Nadariya da Mariyatul Qibtiyya Ummu Ibrahim kenan al-Mu'azzam, duk waɗannan suna cikin sarari, bayi ne, Allah ya yarda da su. To waɗannan ma Allah ya keɓance su da ambato. Waɗancan na farko na gaya muku shi sadaki ya biya, an gaya muku kuma kuɗin. Waɗannan kuma bayi ne wanda Allah ya mallaka masa. Wa ma malakat yaminuka mimma afa Allahu alayka. To sai kuma wa banati ammika wa banati ammatika wa banati khalika wa banati khalatika. Su ma ɗin Allah ya halatta musu, ya halatta maka ‘ya'yan gwaggwaninka da kuma ‘ya'yan wato kawunanka da innarka duka, gwaggwa da inna, amma ‘yar uwar uba, khala ‘yar uwar uwa. Duk matan da suka fito ta wannan ɓangare na dangi, su ma Allah ya halatta maka. Malamai suka ce wannan ayar adlun ne wasatun bainal ifrat wat tafrid. Allah ya yi wani adalci ne a nan. Su 'yan Kirista Nasara a ɗabi'arsu ba sa auren mace sai in ya kasance tsakaninsu da ita matar, mijin da zai aure ta, sai an lissafa a dangi tsakaninsa da ita a samu kakanni guda bakwai har sama. Sai an samu kaka kamar bakwai tsakaninka da ita, sab'atu ajdad. Yahudawa kuma a addininsu da rashin hankalinsu, mutum yana iya auren 'yar gidan ƙaninsa ko 'yar gidan yayansa. Kamar kana da ƙani uwa ɗaya uba ɗaya, kawai sai ka auri 'yarsa. Kamar kana da yaya uwa ɗaya uba ɗaya, a Yahudanci kawai sai ka auri 'yarsa. Musulunci ya hana wannan abin, sai zo da shari'a kamila tahira, ya rushe wato wuce gona da 'yan nasara suke yi, ya halatta mutum ya auri 'yar gidan babban sama. Kaga wannan maganar kakanni guda bakwai a ba ta so ba. Wa banati ammika, Allah ya halatta maka ka auri 'ya'yan baffanunka, shine wa banati ammika. Yanzu idan kana da baffa, me baffa? Kanin ubanka ko kanin ko yayan babanka, wannan baffa kenan. To idan yana da 'ya, zaka iya auren 'yar baffanka, amma a wajen Kirista ba a yi. Dole ma sai an samu tsakaninka da ita wajen kaka guda bakwai. To sai Allah ya rushe wannan tsarin, sai ce wa banati ammika, ya halatta ka auri 'yar baffanka, wannan babu laifi. Namiji kenan. Wa banati ammatika, da kuma 'yar gwaggwanka, shine 'yar uwar uba.
Ko 'yar baffa namiji ko 'yar gwaggo, duk mutum ya iya auren 'yar gwaggonsa. Shine wa banati ammika wa banati ammatika. So sai kuma ya zo magana akan 'yar kawu da 'yar inna. Wa banati khalika, Allah ya halatta maka ka auri 'ya'yan kawunka. Yanzu idan kawunka yana da 'ya'ya, kaga kawunka ƙanin mahaifiyarka ne, kawunka yayan mahaifiyarka ne, kawunka namiji in yana da 'ya'ya mata ya halatta ka auri 'yar kawunka. Shine wa banati khalika. Sai wa banati khalatika, khala, khala kanwar uwa ko yar uwa. Manzo Allah ya ce al-khalatu bi manzilatil um. Idan kanwar mahaifiyarka tana da ɗiya mace ko yar mahaifiyarka tana da ɗiya mace, to shi ma ya halatta a shari'ar musulunci ka aure ta. To kun ga a nan an matso da abun kusa-kusa. Duba babanka, ƙanin babanka ka aure yarsa ko yayan babanka. Duba mamanka, ƙanwar mamanka ko yar mamanka ka aure ɗiyarta. Musulunci shi ya kawo wannan, sauran addinan babu wannan. Sannan kuma musulunci ya yi hani akan wuce gona da iri da Yahudawa suka yi. Su kuma sun wuce gona da iri, sun zurfafa, suka ce ya halatta mutum ya auri 'yar ƙaninsa. Ƙanin fa uwa ɗaya uba ɗaya, yayan fa uwa ɗaya uba ɗaya, ya haifi ɗiya, ai 'yarka ce. To a addinin Yahudawa ya halatta ka auri 'yar ƙaninka da 'yar yayanka a Yahudanci. To sai musulunci sai ya zo ya haramta wannan. Ibahatu bintul akhi wal ukhti kenan. Idan baka gane wannan ba, kamar yanzu kana da ƙanwarka uwa ɗaya uba ɗaya, ƙanwarka kai ka aurar da ita, kurum idan ta je ta yi aure kawai sai ka auri 'yar ƙanwarka. Ko yayarka, addaka, an yi auren addaka ta haifi 'ya'ya, kawai ka je ka nemi 'yar addanka. Wannan ai hauka ne, wannan abu ne bashiya fadhiya, amma a Yahudanci halal ne su aurensu. To Allah ya ce wa banati ammika wa banati ammatika wa banati khalika wa banati khalatika, dan ya rushe mana wancan tunanin. Kun fahimci wannan ko? Sai ce Allah ce hajarna ma'aka, waɗanda suka yi hijira tare da kai. Ummu Hani take cewa khatabani Rasulullah, manzo Allah ya nemi aure na, fa atazartu ilaihi fa adarani, na bashi hanzari ya ce ba komai. Ummu Hani tace annabi ya neme ta, ta bashi hanzari kuma ya karɓa. Sai Allah ya ce inna ahlalna laka azwajaka allati ataita ujurahunna wa ma malakat yaminuka mimma afa Allahu alayka wa banati ammika wa banati ammatika wa banati khalika wa banati khalatika allati hajarna ma'aka. Allah ya ce har ‘ya'yan innaka da gwaggwanka wanda suka yi hijira tare da kai. Ummu Hani ta ce falam akun uhillu lahu walam akun min man hajara ma'ahu, ni ban halatta gare shi kuma ni ba na cikin wanda zan hijira tare da shi, ni ina cikin at-tulaqa ne. Sai Allah ya ce wa imra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lin-nabiy in arada an-nabiy an yastankihaha khalisatan laka min dunil mu'minin. Haka idan wata mace ta zo ta bata kanta, ta baka kanta, wahabat nafsaha, mace mumina ta ce ta ba da kanta linnabiyyi, ga annabi, idan annabi ya niyyar ya aure ta, wannan ya halatta mace ta zo ta ba da kanta da kanta, ta ce ta baka kanta khalisatan laka min dunil mu'minin. Wannan hukunci ya shafe ka ne kai kadai banda sauran mu'mini. Allah ya halatta maka. Abinda ake nufi, ya halatta gare ka ayyuhan nabiyyu almar'atul mu'mina in wahabat nafsaha laka, mace mumina idan ta ba da kanta gare ka, baka zaka iya aurenta, kuma fa ba sadaki in ka ga dama. To ai ta riga ta zo ta ba da kanta.
Tunda ta ce ta bayar da kanta, shikenan, to ba sai ka biya sadaki ba. Amma wannan hukuncin ya shafi manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Kai duk wanda ta zo ta shiga ta ba da kanta gare ka, zaka karɓa, amma fa sai ka biya sadaki. Wannan aya akwai sharuɗa kamar haka a cikinta, kamar yadda malamai suke cewa Allah ya ba da bayani akan Annabi Nuhu: wala yanfa'ukum nusi in aradtu an ansaha lakum in kana Allah yuridu an yughwiyakum, in kana Allah yuridu an yughwiyakum in aradtu an ansaha lakum. Da faɗin Allah: ya qaumi in kuntum amantum billahi fa alaihi tawakkalu, in kuntum amantum billahi fa alaihi tawakkalu in kuntum muslimin. To shi ma a nan sai ce wa imra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha, in har ta bayar da kanta linnabi. To bari mu ji me ya faru. An samu wata mace ne da ta bawa annabi kanta? Kuma shin a cikin matan annabi akwai wanda ta ba da kanta gare shi sadaka kuma ya aure ta a haka wannan tsarin? Akwai hadisi daga Sahal ibn Sa'ad as-Sa'idi, riwayar Imam Bukhari da Muslim. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana wata mata ta zo masa, ta ce: ya Rasulullah, inni qad wahabtu laka nafsi, na ba da kaina gare ka, ko wahabtu nafsi laka. A riwayar aka ce faqamat tawilan, qiyaman tawilan, ta daɗe a tsaye. Annabi bai ce komai ba, bai ce yana so ba, bai ce baya so ba. Sai wani ya miƙe cikin sahabbai ya ce: ya manza Allah, zawwijini ha in lam yakun laka biha haja, ka aura min ita idan baka da buƙata, ni ina so. Manzo Allah ya ce: hal indaka shay'un tusdiquha iyyahu, kana da sadaki da zaka bata? Yace: ma indi illa izari haza. Yace: ba da komai, ni wannan zanin nawa ne, shine kawai nake da shi a duniya. Malam, ka ji sahabi, a duniya gaba ɗaya ba abin da ya mallaka in ban da zaninsa ko wandansa da yake sawa duk duniya. Manzo Allah ya ce: to kai in ka bata zanin naka, to kai me zaka sa? Abu ɗaya ne fa kake da shi, kuma ka ce gashi nan zaka bayar da shi. To in ka ɗauka ka bayar da shi, ita me za ta sa? Kai me za ka sa? Za ka zauna la izara laka. Faltamis shay'an, ka je dai ka nemo wani abu kawai, je ka nemo wani abu. Ya je ya fafato duk buge-bugensa a gari, ya je babu. A wata riwa aka ya ce: ka je ka nemi ƴan uwanka su taimaka maka. Ya je, wallahi malam, babu abin da za su ba. Suka ce: kai, mu fa ba mu da komai. Ya sake dawa ya ce: mana Rasulullahi, ban samu komai ba wallahi. Annabi ya ce: je ka nemo ko zobe ne da bakin ƙarfe. Ya je ya duba zoben ma na bakin ƙarfe, yana cikin abu masu arha a lokacin, shi ma bai samu ba. Annabi da ya ga yana so ya aura masa, ya ce: hal ma'aka shay'un min alquran, kana da wani abu da ka haddace na alqur'ani? To kaga darajar qur'ani malam. Mai qur'ani ko bai da kuɗin sadaki, in dai akwai qur'ani, in dai garin ana mutunta qur'ani, za a bashi mata gangariya kuwa. Ba sa yi. Kaji kafin da gama fassara ma wani ya ce ba dai a nan garin ba kam. To Allah ya sauwaƙe. An muku fassara a nan garin kenan, Allah ya sauwaƙe. Duk yadda aka yi wannan a da keke, al'amuran sun yi tsanani, sai dai haƙuri. Ka yi haƙuri, ka je ka nemi kuɗi kawai. Aure sai da kuɗi yanzu. Shikenan bawan ya ce a ƙwarai akwai ƙur'ani kam, akwai su ma, amma fa ba duka ba ya Rasulullah, ba duka ba. Ya ce ina da sura kaza da kaza, wasu 'yan surori ya ambace su. Wanda Allah ya ce ka haddace, to shi kuma wannan amfanin hadda kenan. Bambancin mai karatun Qur'ani da hadda da wanda yana karatu ba hadda. Yace ka haddace? Yace eh. Tahfazu an zahri qalbin? Yace eh. Manzo Allah ce zawwajtuka bima ma'aka min alquran.
Ni na aura maka ita wannan matar, na aura maka ita da abin da Allah ya baka na Alƙur'ani, je ka an baka aure. Ya ɗauki matar sai ya tafi da ita. Wannan lokacin ana zaman lafiya da kwanciyar hankali kenan. Nan ka yanzu ƙanwar uwarta ma da innarta ma ba za su bari a ɗauke ta ba, sai ka ba da wani abu. Allah ya sauke. To wannan shine ake cewa as-sadaqu bil manafi'. Shin ana iya bayar da sadaki da wani abu na amfani ba kuɗi ba? Eh, ana iya yi. Ana iya yi. Kamar misalin ka ce sadakin yarka ya nome maka gonakinka shekara 5, ya zuba taki, ya kawo maka amfani. In ya yadda, ba yana so ba, shi ya yadda yi. In ya yadda sai a bashi yarinya ya je ta fama. An gane ko? To kun ga wannan, a wannan hadisin kun ga ai annabi bai aure ta ba. Bai aure ta ba. To shine malamai suka ce duk cikin matan da aka incidences da ake samu mace tana ba da kanta ga annabi, annabi bai taba auren ko ɗaya a cikinsu ba. Ina fata ana fahimta. Duk da suna nan da yawa, wannan ta zo na baka kaina, wannan ta zo na baka kaina. Nana Aisha take cewa kuntu agharu min allati wahabna anfusahunna linnabi. Nana Aisha tace wallahi ina mugun kishi. Kishi nake wai mace ta zo ta ce wai ta ba da kanta ga annabi. To abun ya taso fa sai dai haƙuri kuma. Eh, ka san mata duk inda Allah ya su a zubin dirin mace to tana da kishi. Idan ka ce ma za ka raba ta da kishi wahala ne kurin. Haka Allah ya yi su, suna da kishi. Aisha ta ce kishi nake wai in ji wai wata mata wai ta ba da kanta ga annabi. Ta ce yanzu a tahabul mar'atu nafsaha, wannan abun kunya yanzu mace ta zo ta ba da kanta. Aisha kenan. Kin manta wanda ta ba da kantan annabi ne ta bawa? Ai ya cancanta har da ƙari. Ƙwarai kuwa. To amma lokacin da Allah ya saukar da wannan ayar da mu karanta nan gaba, turji man tasha'u minhunna wa tuwi ilayka man tasha wa man ibtaghaita mimman azalta fala junaha alayka, har zuwa ƙarshe. Nana Aisha ta ce kai, ni fa ina ganin Allah kullum yana goyon bayan ka ne kullum. In an faɗi abu Allah yana bayan ka, ai ƙwarai ku haka yake. In arada annabi an yastankihaha, idan annabi yana nufin ya aure ta, in yana nufi, kaga duk dai abun in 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 ne aka yi ta kawo sharaɗi ne. Amma khalisatan laka min dun mu'minin, wannan wato ya halatta ne gare ka ka aure ta da ta ba da kanta banda sauran mu'mini. Ikrima ce la tahillu mahubatu li ghayrika walau anna imra'atan wahabat nafsaha li rajulin lam tahilla lahu hatta yu'tiha shay'a. Ikrima ya ce wannan khalisatan laka min dun mu'minina, aure ba sadaki wannan annabi ne, amma in wani mace ta ba da kanta gare shi sai fa ya nemo sadaki, dole ne. Wa atun nisaa sadaqatihinna nihla fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsan fakuluhu hani'an mari'a. Haka Mujahid da Imam Sha'bi suka faɗa. Kuma kenan ba laifi mace za ta iya ba da kanta din in ta ga dama. Yau amma malamai suna cewa eh da akwai zaman lafiya, akwai kwanciyar hankali, kuma babu fitina, akwai kyakkyawan zato, amma yanzu abubuwa sun lalace, fitintinu sun yi yawa. Wasu malaman suke cewa to mace dai da za ta ba da kanta ga wani ta taka tsantsan, kuma iyaye ma su taka tsantsan saboda fitina za ta iya biyowa baya. Akwai wulakanci, akwai tozartarwa, akwai gori, akwai ganin cewa ba yanda za a yi da ita ne, akwai mata adima da barna. Wani ya karɓa ya je ya lalata ta kurin ya sallame ta. To dole sai an lura da zamani da abubuwan da suke gudana. Ina fata ana fahimta. Yawwa. Duk wanda ta ba da kanta to lalle sai da sadaki. Ba a auren mace sai da sadaki. Haka malamai suka faɗa. Kuma haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hukunta a auren Bintu Washiq. Auren Bintu Washiq kamar yadda Imam Ahmad ya kawo cikin Musnad ɗinsa kissar. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi hukunci ya ce a ba da sadaqul misli yayin da mijinta ya mutu.
Ko mutum yana raye ko baya raye, ko ya mutu, sai ya biya sadaki. Yawa, sai an biya inda an yi aure an tare, kamar yadda ya tabbata a cikin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kada alimna ma faradna alaihim fi wato aba azwajihim ko wa ma malakat aymanuhum. Allah ya ce hakika mun san abin da muka farlanta musu a cikin matansu da abin da daman su ta mallaka. Kad alimna ma faradna alaihim fi azwajihim. Allah ya ce mun san abin da muka farlanta musu akan matansu. Allah ya iyakance muku kar wanda ya auri mace sama da huɗu. Shine ma'anar ayar. Kan alimna ma faradna alaihim fi azwajihim, ai mun san abin da faradna hassarna, wato abin da muka iyakance musu kawai iya mace huɗu aka halatta wa namiji ya aura, amma in mata bayi ne wannan kuma abin da ya ga dama. Sannan an sharɗanta dole sai da wali, la nikaha illa bi waliyin wa sadaqin, dole sai da wali. La tunkihu almar'atu nafsaha, annabi ya ce mace ba ta aurar da kanta da kanta. Wal mahr, dole sai an ba da sadaki. Qad alimna ma faradna alaihim fi azwajihim kenan, dole sai da sadaki. Ba a zuwa a ɗauki mace kurin a titi a ce an aure ta, bai zai yiwu ba. Wa shuhud, dole sai da shaida, ba a yin aure ba shaida. Su waye masu ba da shaidan? Su ne ummatu Muhammad, al'umma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kenan kaga a nan a ƙarƙashin qad alimna ma faradna alaihim fi azwajihim, Allah yana bayanin mun san abin da muka iyakance musu mutane, ba kai ba ya Muhammadu. Wannan hukuncin banda annabi sallallahu alaihi wasallam, shi hukuncinsa daban ne akan wannan dokar. Ga dokokin da aka shimfiɗa muku. Da haka duk wanda zai aure sai an nemo waliyi na mace. Ita mace ba za ta je ta ce gani na aurar da kaina ba, sai dai ta tura ɗanta zai iya aurar da ita, ko ƙaninta ko yayanta ko babbanta ko babanta. Kuma idan an ce waliyi, jama'a, dangin uba su ne waliyi, suke walittaka. An gane? A ce ga kawu ga baffa, wa zai aurar da mace? Baffa. Kawunta ƙanin uwarta ba zai ce ya je ce ya aurar da ita ba. Da haka waye ke da ƙarfin aurar da ɗiya? Shine dangin uba. Da haka dangin uba sun fi ƙarfi. To amma namiji yana iya, shi daman shi kansa waliyin kansa ne, amma yana tura wakili. In ka ga dama in za ka yi aure, za ka iya zuwa ka je ka zauna ka ce gani nan, ka wanke rigar ka ce gani na zo a bani. A wajen ɗaurin aure fa a ce ina waliyin, ka ce ni ne waliyin kaina. Wannan ba laifi. To amma ana tura wakili. Wannan wakilin ko abokinka ko ƙaninka ko maƙoci ko ma waye, ai wakili ne, zai iya wakiltan ka ya karɓa maka aure. Shi daman wakili ne, karɓa yake yi. Amma ɗaukan mace a bayar da ita sai dangin ubanta, ƙanin uba ko yayan uba ko kuma wanda shi ya wakilta. Yanzu babbanta zai iya wakiltawa, yayanta zai iya wakiltawa, ƙaninta zai iya wakiltawa, ɗanta ma zai iya aurar da ita, jikanta ma zai iya aurar da ita. Duk wannan babu laifi. Sannan ba za a je kurin a yi aure ba kowa ba, ba wanda ya sani ba, dole sai an shaida. In ba ka ba, duk wanda ya je ya ɗaura aure babu shaida ba a sani ba, kamar zina ya yi, tunda ai ba a san an ɗaura ba. Shine kake gani ake a masallaci, ake a ƙofar gida, ake dai ɗan tara mutane, saboda addini ne, in za a yi aure sai an sanar. A dama a gari in an ɗaura aure sai an ɗan buga dindufa haka, dirim dirim diririm, alamar me? Alamar cewa yau fa an yi aure. Akwai wata da take yawo a titi, Allah ya haɗa ta da wani ya aure ta. Ba wai haka kawai sai a zo ya aure ba tare da ƙa'ida ba. Amma taron aure a tara mutane a cika gari, wannan ba dole ba ne, kuma ba shari'a ce ta ce dole sai an yi ba. Alfahari wajen tara mutane a aure, a cike titi, a zuba motoci, ha.
Ai ta gayyato manyan mutane don dai a cika gari a ce ai wane ne zai aure. Wannan wani abu ne sabo da mutane suka kawo shi a ra'ayinsu, amma an halatta ka gayyaci kowa. Amma kada wani ya ce dan ya ba da yarsa ba a yi babban taro ba, ya ɗauka cewa wanda ya yi wannan bai da daraja ko ya saba wa Allah. In mutum ya ga dama za a iya haɗa mutum biyu uku kurin, mutum biyu uku su ne sun isa, ko biyar. Duk wanda ya ce baya son taron ɗaurin aure, ba sai ya buga invitation ba, ba sai ya ta sanarwa a rediyo ko an ta faɗa a WhatsApp group a waye ba, ba ruwanka. In ka ga ba za ka yi ba, babu komai, kuma aure ya ɗauru tamau. Ina fatan kun fahimta. Saboda yanzu abin yana iya jawo kaskanci, ai wane ya zo zai aure ya cika gari, kai wallahi wane ya cika garin nan, kai ashe yana da ƙarfi kaza kaza, a wannan ai auren masu ƙarfi ne, to sai a tozarta talaka. Shi kuma yayi gayyata an kima a zo. Wani ma yana ganin invitation kai ba zai je ba, ya ga invitation din zai watsar da ita, ba zai je, saboda baka da yanzu in kaga an je maka aure ka isa ne. Kun fahimta? Ka isa ne. Kai tsiyarka, kai yunwa ne a jikinka, shi yasa kake maganan wako. Wannan harkar ba harkar abinci ake ba, ba gidaje kurin. Eh, ba shi ake faɗa ba. Ana magana kima ne da matsayi da sauransu. To yanzu wanda yake mai ƙaramin daraja in bai tara mutane ba, kaga an sa masa gaskanci, to babu komai. Ko iya masallacin unguwa ne aka ɗaura aure fa ya ɗauru. Kuma ya halatta a aure aure da safe da rana da daddare, ko bayan isha'i ko bayan magariba, kai inda asuba aka ɗaura aure ya ɗauru tamau, babu wata damuwa a ciki. Ina fata ana fahimta. Yawwa. Don haka taro na ɗaurin aure, a haɗa mutane, a haɗa jama'a, wannan ra'ayi ne, ganin damar mutane ne. In ka ga dama ma ka ce ba za ka yi ba. Yanzu wasu ma inda aka ci gaba ma ba sa yi. Wani al'adar ma mu ne kawai a nan Afirka ake yi, yan Afirka ne suke, amma can wasu ƙasashe ba san ma in za a yi aure sai an tara jama'a ba. Kawai shaida ake samu ɗaya biyu a ɗaura shi kenan. Wannan babu laifi idan an yi haka. Kuma ya kamata gaskiya mutane su rinka sauƙaƙa wa kansu. Yanzu mutum ya gayyace ka ɗaurin aure, wane yana gayyatan ka, ban fa ɗauke maka ba, wallahi sai ka zo, har da rantsuwa. Dole ne? Ba dole ba ne. Shaida ne fa kawai. Shaida nan ko mutum ɗaya biyu uku suka yi ya isa. Da haka ku sauƙaƙa wa kanku, Allah ya sauƙaƙa muku. Don haka kai mun sauƙaƙa maka, ba mu wajabta maka ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama waɗannan dokoki duk da na faɗa baya kan annabi. Likai la yakuna alayka haraj, saboda kar ya zama akwai wani kunci ko nauyi a kanka ko damuwa. Wa kana Allahu ghafurar rahima, lalle Allah mai gafara ne mai jin kai. Na'am, arama. Turji.
ترجي من تشاء منهن وتؤوي إليك من تشاء ومن ابتغيت ممن عزلت فلا جناح عليك ذلك أدنى أن تقر أعينهن ولا يحزن ويرضين بما آتيتهن كلهن والله يعلم ما في قلوبكم وكان الله عليما حليما.
Allah Tabaraka wa ta'ala yayi bayani na sauƙaƙa wa annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma yalwata masa a cikin harkar aure da rabon kwana. Yace turji man tasha'u minhunna wa tu'i ilayka man tasha. Wannan bayani take akan tausi'a, yalwata wa annabi, sauƙaƙa masa, ba irin yadda mu idan mutum ya aure dole ya rabon kwana ba, wance kwana ɗaya, wance kwana ɗaya, wance kwana biyu, wance kwana biyu, wance sati ɗaya, wance sati ɗaya. Shi annabi baya kansa. Abinda ake nufi da turji daga al'irja'u ne. Al'irja'u ana nufin at-ta'khir, kuma ana nufin at-tanhiyatu, jinkirta abu ko nesantar da shi. Akan ce arjaitul amra ko arja'tuhu Idza akhartuhu, jinkirta abu. Kenan kana iya jinkirtawa wata daga cikin matanka, ka jinkirtar da ita, ka ajiye ta, ka rabu da ita, ka ƙi ka raba mata kwana, ka ƙi ka je ɗakinta. Kai annabi an baka wannan dama. Wa tu'wi ilayka man tasha. Kalmar tu'wi daga al'iwa'u ne. Al'iwa'u yana nufin ad-dammu wa taqrib, ka matso da abu kusan da kai, ka rungume shi, ka haɗa shi kusa da kai. Ana nufin wata ka nesanta ta, ka ce ta yi nesa, ta yi gefe, ba sai ka bata kwana ba. Wata kuma ka matso da ita kusa, ita ka rinka bata rabon kwana. Wannan annabi ne kadai aka ba shi dama. Kalmar iwa'u tana nufin matsowa da haɗowa. Walamma dakhalu ala Yusufa awa ilaihi akha. Awa damma ilaihi wa qarrabahu minhu kenan. Min hunna, lamirin yana komawa kan matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda suke ƙarƙashin aurensa. Imam al-Qurtubi yake cewa ikhtalafa al-ulama'u fi ta'wili hadhihi al-aya. Malamai sun yi saɓani wajen fassara wannan aya. Wa asahu ma qila fiha, mafi inganci dangane da fassara wannan aya shine at-tawsi'atu ala nabi sallallahu alaihi wasallam fi tarkil qasami. An yi wa manzon Allah sauƙi, an yalwata masa, ba sai yayi rabon kwana ba, tarkil qasam. Dan haka Allah bai wajabta wa manzon Allah ya rabon kwana ba kamar yadda mu ya wajabta mana. Wannan shine abin da ya dace daga maganganun da malamai suka faɗa, Allah ya musu rahama. Nana Aisha ta faɗa, na gaya muku, tace tana kishi ta ga mace ta ba da kanta ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. To shine Allah ya ce Annabi, to ai wanda ka aura din ma an ka dama kana iya zuwa wurin wata, in ka dama ka rabu da ita. Inda Annabi zai shekara bai je ɗakin wata ba, bai laifi ba, bai saba wa Allah ba. Wa tu'wi ilayka man tasha wa man ibtaghaita mimman azalta fala junaha alayk. Wata ziyada fi tausi'a da wani ƙari na sauƙaƙawa da Allah ya wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama na ba dole sai yayi rabon kwana ba. Ai mun halatta maka ya kai manzon Allah fi wato an tuqassima baina nisa'ik, ka raba tsakanin matanka, ka bar wato rabon kwana na dole, ka ɗauki waccar ka ajiye waccar, wannan duk mun halatta maka. Abinda ake nufi a nan, wanda ka so ka matso da ita kusa, wanda baka so ka nesanta ta da kanka. Fawwadna al'amra ila mashi'atika wa ikhtiyarika, mun fawwala al'amari zuwa ga sonka da kuma zaɓinka. Wa manibtaghaita ɗin nan daga wato al-ibtigha'u ne, ibtigha'u a larabci at-talab, azalta kuma ijtanabta wa tazalta, wanda ka nesanta ko ka kauracewa, wabta'atta ka nesantar da ita da kai ko ka nesanta da barinta. Fala junaha alaik, in ka matso da wata ba laifi, idan ka nesantar da wata ba laifi. Wa man ibtaghaita mimman azalta fala junaha alayka kenan, ba komai a kanka. Allah ya ce zalika adana an taqarra ayunuhunna wala yahzanna. Wannan shine yafi kusa wato su samu sanyin rai, su ji daɗi, kar su damuwa, wala yahzanna, kuma su yarda, wa yardaina bima ataitahunna kulluhunna, da abin da ka ba su duka gaba ɗaya. Wannan abin da aya yake nufi wato kinaya ne akan matanka za su karɓi wannan hukunci da kai tare da su biridan wartiyaha, da yarda da kwanciyar hankali. A shi yasa aka ce aka yi amfani da karra a ayunuhunna. A larabci akan ce qarrat ainu fulanin, wato idza ra'at ma tartahu li ru'yatihi, idan wani ya samu haske da sanyi, shine idan ya ga abin da yake jin daɗi yayin da ya gani, babu damuwa. Ko kuma tabbata daga al-istiqrar ne, al-qarar bi ma'ana al-istiqrar da sukun kenan. Wala yahzanna, Wa yardaina bima ataytahunna kullahunna. Abinda dai ayar take nufi, mun shar'anta maka ya manzon Allah min tafwid al-amri ilayka fi sha'ani azwajika, al'amarin yana hannunka dangane da lamarin matanka. Aqrabu ila rida nufusihinna lima tasna'uhu ma'ahunna, kuma wannan shine fi kusa da abin da za su samu kwanciyar hankali a rayukansu, kuma ba za su yi fushi da kai ba, za su yadda da abin da ka hukunta, saboda sun san cewa duk abin da ka yi da su wannan innama huwa wato bi wahyin min Allah ne wa laysa bi ijtihadin minka. Wahayi wannan magana ne akan annabi da shi da matansa sallallahu alaihi wasallam, kuma aka shigar da dukkan muminai maza da muminai mata gabaki ɗaya. Wa kana Allahu aliman, lalle Allah ya kasance masani ne mai ilimi bi kulli ma tazharuhu tuzhiruhu alqulub wa ma tusirru, da duk abin da zukata ke boyewa da abin da zukata suke bayyanawa. Haliman, Ubangiji mai juriya ne, baya gaggawa ga bayansa na uquba, ko da sun bata masa yana da juriya da haƙuri, tabaraka wa ta'ala. To nan za mu tsaya insha Allah saboda ƙurewar lokaci. Duka dai ayoyin nan suna magana ne akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da iyalinsa. Gobe sai mu tashi la yahillu lakan nisa'u min ba'du. Wa bi hadha alqadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum.